Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 25 da 31 da shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aisha Aliyu Jafar ke fatan kun sha ruwa lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 a agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan a agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji cewa Iran na ci gaba da kai hare-hare kan makwabtanta na yankin Gulf duk da ikirarin da Isra'ila ta yi na cewa ta halaka babban jami'in tsaronta. Shugaban cibiyar yaƙi ta'addanci na Amurka ya yi murabus saboda nuna rashin goyon baya ga yaƙin Iran. A Najeriya, farashin kayan abinci ya yi tashin goron zabi bayan watanni 6 yana sauka.
Abin da ka san kana saye da sauƙi sauƙi, yanzu gaskiya an ƙara mai farashi. In ka je kana sayan abu kamar ₦1,200, za ka sayar 400 ko 500 yanzu.
In na zo sayan kaya wanda zan yi cefane shi a gida, da ina sayan sa kamar irin 5,000, yanzu zan iya samun sa 6,000 har ma 7,000 in ka je wani shagon haka.
Har ila yau a Najeriya, ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama sun soma nuna damuwa kan ƙaruwar farashin man fetur da ake ci gaba da samu a ƙasar, wanda ke ƙara jefa ƙasar cikin wahalhalu.
Wannan abun damuwa ne ƙwarai da gaske, wanda mutane suna cikin takaici saboda wannan tashin farashi ya shafi kowa da kowa, musamman masu ƙananan ƙarfi waɗanda dama da ƙyar suke samun abin da suke ci a rana. To gashi yanzu abubuwan ya ƙara tashi, ya hauhawa a kowace kasuwa.
To akwai kuma wasu rahotannin, amma zan fara da labaran duniya. Iran ta ci gaba da kai hare-hare kan makwabtanta na yankin Gulf da makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa duk da ikirarin Isra'ila na cewa ta hallaka mutumin da ke jagorantar yaƙin. Har yanzu babu wani martani daga Tehran kan ikirarin mutuwar Ali Larijani. Sai dai ta sake kai hare-hare kan cibiyoyin samar da man fetur na ɗaɗɗe daular Larabawa da Qatar da kuma Kuwait. Masu goyon bayan Iran ɗin sun kuma sake kai hari kan ofishin jakadancin Amurka da ke Iraki. Hukumomi a Iran sun yi kiran a yi zanga-zanga a daren yau domin murnar bikin sabuwar shekara ta Nowruz. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce mutuwar Ali Larijani za ta baiwa al'ummar Iran damar yin yunkurin don kawar da gwamnatin ƙasar. Shugaba Trump ya ƙasashe da dama na ƙungiyar kawancin tsaro ta NATO sun sanar da shi cewa ba sa son shiga yaƙin da ake yi da Iran, ko da yake ya ikirarin cewa sun amince da abin da Amurka ke yi. Ya ce a yanzu haka ma Amurkar ba ta buƙatar taimakon NATO, kuma ba ta ma taɓa buƙatar taimakon nasu ba.
I've long said that I wonder whether or not NATO would ever be there for us.
Trump ya ce dama da ya daɗe yana tantaman cewa ko ƙungiyar NATO za ta bashi goyon baya, don haka wannan gwaji ne mai kyau da ya yi musu saboda ba sa buƙatar su, amma dai ya kamata a ce sun nuna masa goyon baya. Daraktan cibiyar yaƙi ta'addanci na Amurka ya sanar da ajiye aiki, inda ya ce tunaninsa bai amince masa ya goyi bayan yaƙin da ake yi kan Iran ba. Da yake yi wa Trump bayani a wasikar ajiye aikin, Joe Kent ya ce Iran ba barazana ba ce ga ƙasarsu, kuma a bayyane take cewa Amurka ce ta fara wannan yaƙi, ta fara yaƙin ne kuma saboda matsin lamba daga Isra'ila. Ya buƙaci shugaba Trump ɗin ya janye daga yaƙin. Mr. Trump ya kira matakin Kent na ajiye aikin a matsayin abu mai kyau, inda ya ce dama Mr. Kent ɗin na da rauni kan batun tsaro.
Mr. Kent is the first senior Trump administration official.
Wakilar BBC ta ce Mr. Kent shine babban jami'i a gwamnatin Trump na farko da ya ajiye aiki saboda yaƙin Iran. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga BBC Hausa. Shugaba Zelensky ya ce Ukraine ta tura wasu masana kimiyya fiye da 200 don taimakawa ƙasashen yankin Gulf kare kansu daga jirage marasa matuƙa na Iran. Da yake jawabi a gaban 'yan majalisar dokoki a Birtaniya, ya bayyana ƙawancen Iran da Rasha a matsayin abuta ta zalunci. Mr. Zelensky ya ce yaƙin Ukraine da Rasha ya tilastawa Ukraine ƙirƙiro sabbin dabaru da matakan kare kai, kuma a yanzu haka za su iya bin diddigin yaƙin da ake yi kan wayar hannu ta iPad, wanda ke ba da damar mayar da martani cikin sauƙi. Ya ce yana da matuƙar mahimmanci a ci gaba da samun ci gaba domin kare nahiyar Turai da kuma tabbatar da makomar al'ummar ƙasashen.
Jami'ai a India sun ce an kama wasu 'yan ƙasar Ukraine shida da wani Ba'amurke bisa zargin tsallakawa Myanmar ba bisa ƙa'ida ba da niyyar horas da wasu 'yan bindiga. Ana kuma zargin mutanen da safarar jirage marasa matuƙa zuwa India domin yin amfani da su a Myanmar. Ofishin jakadancin Amurka da na Ukraine a Delhi suna sa ido kan lamarin. Ƙasar Myanmar dai tana fama da yaƙin basasa na tsawon shekaru, inda masu rajin kare dimokuraɗiyya da kuma ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai daga ƙabilu marasa rinjaye ke yaƙi da gwamnatin soji. India ta yi ƙoƙarin kaucewa shiga rikicin ƙasar ta, sai dai kuma tana samun kwararar dubban 'yan gudun hijira daga Myanmar ɗin a cikin shekarun baya-bayan nan. To ƙarshen labaran duniyar kenan. To yanzu kuma sai rahotanni. Kamar yadda kuka ji a cikin labaran duniya, Daraktan cibiyar yaƙi da ta'addanci na ta Amurka ya yi murabus, yana mai cewa ba zai iya goyon bayan yaƙin Iran ba. A cikin wasiƙar da ya aike wa shugaba Trump, Joe Kent ya ce Iran ba ta da wata barazana ga al'ummar ƙasar, kuma a bayyane yake cewa Amurka ta fara yaƙin ne saboda matsin lamba daga Isra'ila. Ga rahoton Ibrahim Yusuf Muhammad.
Wannan shine jami'an gwamnati mai riƙe da babban mukami na farko da ya fice daga gwamnatin Mr. Trump kan rashin amincewa da wani mataki na gwamnati. A wata wasiƙa da ya aike wa shugaban ƙasar, Mr. Kent ya ce yayin da ya goyi bayan yaƙin neman zaɓen Mr. Trump a baya, a yanzu yana kira ga shugaban da kare maimaita abin da ya bayyana a matsayin kuskuren da aka yi lokacin yaƙin Iraki, wanda ya ce ya janyo asarar rayukan Amurkawa. Shugaba Trump da ya bayyana murabus ɗin Mr. Kent a matsayin abu mai kyau, saboda a cewarsa Mr. Kent ya kasance mai matuƙar rauni a kan batutuwan da suka shafi tsaro.
When I read a statement, I realized that
Da na karanta sanarwar da ya fitar, sai na ga cewa tafiyarsa ma ai abu ne mai kyau, saboda wai ya ce Iran ba ta da wani haɗari, bayan kowace ƙasa ta san irin haɗarin da ke tattare da Iran. Tambayar ita ce ko akwai wani matakin da suke son ɗauka a kai.
They wanted to do something about it.
Mr. Kent dai shine babban jami'in gwamnatin Trump na farko da ya murabus kan yaƙin Iran. A gefe guda kuma, Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce kisan da aka yi wa shugaban majalisar tsaron Iran a wani hari da aka kai ta sama ya baiwa al'ummar Iran damar hamɓarar da gwamnatin ƙasar. Ya bayyana Ali Larijani a matsayin shugaban dakarun kare juyin juya hali, wanda ya ce shine asalin wanda yake tafiyar da mulkin Iran. Har yanzu dai babu wani martani daga Tehran kan ikirarin mutuwarsa. Isra'ila ta ce harin da aka kai cikin dare ya kuma kashe kwamandan dakarun sa kai na Basij, Gholam Reza Soleimani. Ministan tsaron Isra'ila Israel Katz ya ce ya umarci sojojin ƙasarsa da su ci gaba da farautar shugabannin gwamnatin Iran a duk inda suke.
To a gaishe da Ibrahim Yusuf Muhammad. To idan muka je Najeriya, farashin abinci a ƙasar ya sake harbawa sama bayan watanni 6 yana sauka. A watan Fabrairu, hauhawar farashin kayayyaki ya kai kashi 12.2 cikin 100, saɓanin kashi 8.89 da aka gani a watan Janairu. Hakan na cikin sabbin alƙalaman da kuma ƙididdiga ta ƙasar ta fitar. Tashin farashin na baya-bayan nan na zuwa yayin da farashin litar man fetur ya kai kusan naira 1,400 a wasu gidajen man fetur, wani lamari da ake alakantawa da yaƙin da ake gwabzawa a tsakanin Amurka da Isra'ila da kuma Iran. Wakilinmu na Legas Umar Shehu Elleman ya aiko mana da wannan rahoto.
Bincike ya nuna wannan tsadar kayayyaki ta fi shafar kayan abinci na yau da kullum, kamar farashin wake da shinkafa da garin elebo da na sufuri a birni da kuma karkara. Bayan sauƙi da aka samu a watan Janairu, farashin ya sake harbawa da kashi 4.69 a cikin watan Fabrairu kaɗai, wanda talakawa da kansu a baya suka shaida sauka farashin kayayyakin kafin kuma a yanzu ya sake hauhawa. Talakawa sun bayyana cewa an ɗauka cewa sauƙi ya samu, amma sai suka waye gari da sabuwar matsalar tashin farashin kayayyaki.
Assalamu alaikum, ni ne Kabiru Abdulrahman. Sai dai muna nan muna ta'adda Allah tausaya mana, shugabanni su masu tausaya mana. Saboda abin yanzu gaskiya kai inta duk abin da ka san kana saida da sauƙi sauƙi, yanzu gaskiya an ƙara mai farashi. Kaga da muna sayan mai fetur ₦800 da naira 30 kenan, yanzu gashi muna sayan ₦1,300.
Kamar kayan abinci fa?
Kayan abinci su kan ran kai daɗe, abin da duk san muka san muna saye can da, to ya yi ƙarin farashi bisa ga da. In ka je kana sayan abu kamar ₦1,200, za ka sayar 400 ko 500 yanzu, har ma 600 wani wajen. Ina la'akarin da cewar gwamnati idan ta tsawata a cikin ƙarfin ikon Allah da taimakon Allah da taimaka mana, to in ta tsawata akwai hanyoyin da za ta bi wanda za a samu sauƙi.
A gaskiya a da ina sayan kaya, in zan saya kamar abinci ina kashe 1,000 ko 1,500, yanzu sai na kashe 2,000 ma bai gaman ba, har ma in zo duk wani lokaci 3,000 ma zan iya kashewa. Ko kuma in na zo sayan kaya wanda zan yi cefane shi a gida, da ina sayan sa kamar irin 5,000, yanzu zan iya samun sa 6,000, 6,500, har ma 7,000 in ka je wani shagon haka za ka same shi.
Masana sun nuna idan tashin farashin ya yi sama, hakan na nufin darajar kuɗin da ke hannun 'yan ƙasa kan ragu. Wani lamari da wannan malami ya fahimci haka.
Ni sunana Abdullahi Yusuf. To wannan al'amari dai dama Najeriya ga halin da take ciki. Sannan kuma wannan yaƙe-yaƙe na duniya sun zo sun ƙara hautsina abun. Kuma tsadar wannan da ita ce take ƙara kawo hauhawa kayan amfani suke tsada har take ƙwara talaka. Waɗanda da ko kayan da mutum yake saye ɓangaren sutura ko abincin da kake ci ɗin, yanayin shi wanda yake da daɗi da yanzu ba ɗaya bane, ba za ka iya sayen shi ba dalilin tsada da kuma abun hawa.
Rahotanni sun nuna kamar tsawon watanni 6 a jere 'yan Najeriya suka ɗan ji sanyi a ransu yayin da hauhawar farashi ke raguwa. Sai dai sabon rahoton hukumar ƙididdiga na NBS ya nuna an koma gidan jiya. Rahoton na NBS ya nuna cewa tashin farashin yana shafar kowane saƙo na ƙasar. Yayin da rikicin Gabas ta Tsakiya yake sake ɗaukar sabon salo, wanda sakamakon haka yake ƙara haifar da tashin farashin ɗanyen mai a duniya. Talakan Najeriya na fuskantar fargabar yadda rayuwa za ta kasance. Don haka talakawa sun yi kira ga gwamnatin Najeriya da ta yi amfani da wannan kuɗin rara na man fetur da za ta samu daga tashin farashin ɗanyen mai a duniya wajen samar da tallafi na musamman don rage raɗaɗin tashin farashin kayayyaki da tsadar sufuri kafin lamura su jagule. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To har yanzu a Najeriya, ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa da ƙasa International Human Rights Commission IHRC ofishin Najeriya ta nuna matuƙar damuwarta kan ƙaruwar farashin man fetur da ake ci gaba da samu a ƙasar. Ƙungiyar ta ce farashin litar mai ɗaya a wasu yankunan Najeriya ya haura naira 1,300, lamarin da ke ƙara jefa 'yan ƙasar cikin wahalhalu da tashin gwauron zabi na wasu kayayyaki. Ambasada Abdullahi Adamu Bakoji shine daraktan ƙungiyar a Najeriya kuma ya yi wa Zahraddeen Lawan ƙarin bayani.
To, alhamdulillah, ƙarin bayani shine wato yadda muka ga al'umma tana cikin yanayi ne na wahala ƙwarai da gaske, saboda duk jihohi idan ka tattauna da su zaka ji suna kokawa da wannan ƙarin man fetur da aka samu. Saboda haka wannan ya jawo matsaloli masu yawa da ya jawo tashin farashin kayayyaki. Da ka tambaya za a ce maka ai mai yayi tsada, saboda haka kuɗin sufuri yayi tsada, ɗauko kaya daga daji ko daga ƙauyuka ko daga kasuwanni ya tashi, saboda haka komai ya tashi yanzu a tarayyar Najeriya. So wannan abun damuwa ne ƙwarai da gaske, Alhaji Zaharaddin, wanda mutane suna cikin takaici ƙwarai da gaske, saboda wannan tashin farashi ya shafi kowa da kowa, musamman masu ƙananan ƙarfi waɗanda dama da ƙyar suke samun abin da suke ci a rana. To gashi yanzu abubuwan ya ƙara tashi, ya hauhawa a kowace kasuwa kuma kowane ɓangare na tarayyar Najeriya.
To amma baka ga kamar wasu za su ce wannan al'amari na tashin farashin man fetur al'amari ne da ya shafi duniya, kasancewar shi wannan yaƙi na Gabas ta Tsakiya ya shafi ɓangarori daban-daban na duniya?
A'a, Alhaji Zahraddeen, ɗan Najeriya ba zai fahimci haka ba, musamman talakawa ba za su fahimci haka ba, saboda abin da suke tunani ko muke tunani gaba ɗaya shine tarayyar Najeriya nan muna da man fetur ɗin nan a ƙasa, mu muke tatowa, sannan kuma muna da matatan man fetur a ƙasa, muna da shi, ko da dai misali ba na gwamnatin tarayya ba ne, amma na ɗan ƙasa ne wanda a cikin tarayyar Najeriya ake tace wannan mai, ma'ana ba sai an yi dako an ɗauko daga wata ƙasa ba, balle a ce hanyoyin ɗauko man nan sun samu matsaloli, ana shan wahala, farashi ya tashi. Saboda haka mu wannan tashin farashi bai kamata a ce ya shafe mu ba. Abin da ma ɗan ƙasa yake tsammani shine yana zaton cewar tun da an samu ƙarin farashin man fetur, mu kuma muna da ɗanyen man fetur, to ɗan Najeriya abin da yake zato shine zai samu wani rara. Saboda haka gwamnati zai yi zaton cewar za ta zo ta raba masa ma wasu maƙudan kuɗi, ko kuma ta ce to tun da mu mun samu ƙarin farashin man fetur ya tashi ya yi tsada, to ku yanzu 'yan ƙasa za mu rage muku farashin man fetur saboda wancan rara da muka samu ta riba mai tarin yawa. Saboda haka abin da ɗan Najeriya ke tsammani kenan, ba kuma a ce an ƙara masa kuɗin man fetur a cewa ai policy ne na duniya ba. Ina ruwanka, ina ruwanmu da policy na duniya? Wannan ba damuwar mu bace, saboda mu 'yan ƙasa ne, kuma ɗan ƙasa yana da haƙƙi ya samu ya ci gajiyar, ya ci moriyar albarkatun ƙasarsa.
Kamar yanzu ku mecece shawarar ku ko kira ga hukumomin Najeriya?
Shawarar mu da kira shine lalle lalle shugabannin mu su ji tsoron Allah, su zama suna aiki da gaskiya, kuma suna tausayawa Mabiyansu, ma'ana al'ummarsu wanda suke shugabanta. Idan suka yi haka, su sani cewar Allah zai taimake su kuma za su yi nasara a cikin shugabancinsu. Musamman muna kira ga 'yan majalisunmu, sanatocinmu, domin su ne haƙƙinmu yake wuyansu, su ne wakilanmu, su ne idanuwanmu, su ne jinmu, su ne ganinmu, su ne ƙafafuwanmu. Saboda haka muna kira gare su lalle lalle su yi ƙoƙari su duba wannan al'amari kuma su ba wa shugaban ƙasa shawara da duk waɗanda ya kamata ba wa shawara, saboda a kawo sassauci a cikin wannan al'amari. Domin me? Domin 'yan ƙasa su samu sassauci kuma su san cewar lalle an san da zaman su kuma ana yi da su kuma ana tausaya musu, ba so ake a kashe su baki ɗaya ba.
Ambasada Abdullahi Adamu Bakoji kenan, daraktan ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta ƙasa da ƙasa a Najeriya. To yanzu ƙarfe 9 ne saura kwata a Najeriya da Nijar. Aisha Aliyu Jafar ki gabatar muku da wannan shiri da sashen Hausa na BBC.